Idan mutum ya zauna shi sai ya aikin gwamnati, nawa ake samu a gwamnati? Kuma da ake son gwamnati ai dan babu hanya arziki ne. Ni ɗin nan shekara ta 17 a RECA a Kano, gidan ruwa. Ni injiniyan ruwa ne. Amma haka na bar wannan aiki na fita. Nawa zan samu? Nawa nake samu a lokacin? Wasu ma so suke yin zauna zama MD. Ka zauna sanda zan bari 1991, abinda suke cewa zan sami ni ne ga ilimi, ga yarantaka, ga kaza, ga kaza, ni ne, mu ne manyan gobe. Ni ko ba nan nake kallo ba. Hankali na ya tafi fiye da ina ke. MD da yake gaya min in zauna in zama MD din, sai da na zama gwamna shine kuma MD na RECA. Ran da na zama gwamna na sa aka kira shi, na ce, "To yanzu na baka dama, na zo so nake yi ka faɗa min abin da kake so. Yanzu gwamnan ka ne, gwamnatin ka ce, yaron ka shine gwamna, me kake so?" Ya ce a bashi a MD. Na ce, "Haba malam, ya za ka yi haka?" Ran da muka yi ja in ja da shi sannan zan ba aiki 1991, sai ce ya bani mako 2 in je in shawara. Ya ja na ja, ya ce je ka mako 2. Ina fitowa da sauko daga gidan Murtala, na jefa takardar da na ba su ta resignation ko retirement a dashboard, ne tafiya ta na shiga campaign na House of Reps. Mako 2 ta dawo, na dawo masa, "Rabi, har yanzu baka janye ba?" Na ce, "Ranka daɗe, ba zan iya janya ba, ai wannan kaza da kaza," saboda abin da ke gani daban, ni kuma abin da ke gani daban. A ƙarshe reluctantly ya ɗauko ya ce approved, I processing ɗin entitlements ɗina. Shi ya manta. Na ce da shi, "Ranka ya daɗe, ba za ka, me kake so?" Ya ce MD. Na ce, "A'a, ka dai yi haƙuri, ka nemi komai." Ya ce a shi dai MD yake so. Sai na ce, "Na baka mako 2 ka je ka yi tunani." Ya?
Ya gane kujerar.
Saboda haka mako 2 dama na sa a diary, na ce a tuna mu. Mako 2 bai zo ba, da following day na sa aka kira shi, na ce, "Yaya?" Yace shi dai shawararsa kina ba shi MD. Na ce, "To, yanzu zan yi magana da kai a matsayina na gwamna, ba na yaronka ba. Yanzu ni ne gwamnan Kano, yau na naɗa ka kai ne permanent secretary na Ministry of Works. Ranka daɗe, lokacin military man ce, get out of my office, get out." Ya tashi ya fita, ya permanent secretary. Har gobe ina nan da ransa, har yanzu godiya yake mu. Ba dan na yi wannan mada ya ritaya a MD, kuma ba dan na yi masa wannan na zo gwamna ba. Ni da yake ta cewa zauna yi MD, mutum nawa ne a gabana kafin shi waɗanda suke za su zo su yi MD? To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke na hange. Ma'ana shi mutum sai ka ɗauki calculated risk. Ba za ka zauna kawai kai kana aikin gwamnati ko ɗanka yana aikin gwamnati ko wannan ta sa ko kai ne kake aikin a inda ake son ci gaba, mutum kishi ba zai bari. Dole sai ka bari. Ita ce gwagwarmaya ɗin. Kuma in ta bari ɗin, kamar yadda ni na bar aikin gwamnati, mutuwa na yi akan na bar aikin gwamnati? Da na sani ma na yi na bar aikin gwamnati. Da aikin gwamnati na yi, da yau shekara ta nawa da ritaya? Da yanzu Allah kaɗai san ciwon da yake kaina. Domin me? Domin da safe ina falo, da daddare na hau sama, da safe ina falo, kamun ka ankara ciwon kaza, ciwon kaza ya kama mutum, saboda jikinka ma baka motsa shi. Saboda haka nake jawo hankalinku da cewar wannan tsari da muke ciki tsari ne na musamman na kawo canji a ƙasa, ko baya zuwa kyauta, kowa sai ya ba da gudunmawa. Kar ka ce ba za ka ba da gudunmawa ba, kar ka ce kyauta ne. Kuma wannan rashin zakakurai wanda za su zarce, kuma mun ga rashin zakakurai.